Shirin.
Assalamu
Masu kallo da sauraro za su so su ji waye Alhaji AA Musa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana AA Musa Alhaji Ali. An haife ni, sunan kamfanin mu AA Musa.
Takaitaccen tarihi. Tarihi.
Tarihi na, an haife ni a Gwammaja, layin Kongo. Ina da zama kuma a Rijiyar Lemu, unguwar Ɗarimi. Kasuwanci na ina yin sa a cikin Ƙofar Ruwa. Ina sai da kayan mota, spare part, kamar kayan ƙasan mota.
Ta yaya Alhaji ya shiga ya samu kai a wannan
To, wannan harka gaskiya mu kusan gadon ta muka yi, domin mahaifina, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ya koya mun wannan harkar.
Menene bambancin gwangwan da spare part?
Su bambancin sikira gwangwan da wannan, kamar ɗan gwangwan, harkar gwangwan fanni-fanni da yawa ce. Shi harkar sikira kamar masu sai da kwandon ƙarfe. Mu ko da muke sai da kaya spare part, kamar kaya ne wanda muke sai da su wanda za su koma kan kayan mota, kamar fannin gindin mota na baya, kamar kayan gaba, kamar irin ƙafafuwa na gaba. To, shi kuma duk inda aka ce miki sikiraf, matattun kaya kenan wanda za a ɗiba a kai gidan ƙarfe a narka su su zama rodi. To, bambancin su kenan.
Kuna sarrafa kayan ku ne ko sayarwa?
Muna sarrafa kayanmu domin Allah ya wa yaranmu da dama basira. Ƙofar Ruwa Allah ya albarkace ta da harkoki da dama. Za ki ga mota an kawo ta tsohuwar shekara, yaro ya yi, me zan faɗi da wannan, old model, za a iya mai da ita new model zance a nan Ƙofar Ruwa. Allah kuma ya hore wa yaranmu basira. Za ka ga abin da Bature ya yi shi an kawo nan Ƙofar Ruwa, yaro ya wargaɗa shi ya gyara. Duk muna irin wannan. Za a ɗauko wancan abin na waccan motar ne mu ɗora a wannan mota, kuma kaga ya tafi. Da Allah ya yi wa mutanenmu basira ta wannan.
Ta yaya kuke samun wannan kayan?
Muna siyo kayan nan kaman daga Lagos, Onitsha, Port Harcourt mu kawo su. Kuma kaman azzan mota akan cire mu siya wanda yake da kyau mu ajiye a shago, wanda ba shi da kyau shi a zuba shi akan waccan harkar da na gaya miki ta sikira. Yawwa.
Ina da ina kuka fi kai kayan ku?
Muna sai da kayanmu daga nan, kamar ni yanzu da kike tambaya, daga nan har Libi, Agadas, Niger, Algeria, Libya, duk muna sai da kayanmu suna tafiya can. Sudan, Chad, Kamaru. Don nan yadda kike zaunan nan, wani sa'in za ki zo ki tadda baƙi duk 'yan can ne. Kai, ina mai tabbatar miki akwai mutumin da ya taɓa tasowa tun daga South Africa ya taɓa zuwa nan siyan ƙarfe guna. Irin kayan Land Cruiser, Land Cruiser ɗin nan sassara, duk muna sai da su.
Ya Alhaji yake ganin tasiri da alfanun wannan sana'a ga jiha da matasa? Wane ci gaba take ba su?
To, mu dai abin da muke fata, muna fatan gwamnati ta kawo agaji, domin kasuwar 'Yan Rodi da kike gani kasuwa ce wacce a duk faɗin Kano samun kasuwar da ta tara yara matasa wanda kowanne ƙoƙari ake a koya ma abin da bai sani ba. Tana da bambanci da kasuwanni da dama, domin kasuwar Ƙofar Ruwa tana amfani da ƙwaƙwalwarka ne. Na ɗaya, za ka kawo wannan abun na waccan motar ne, ya za a yi ka cire shi ka yi amfani da shi a wannan motar? Duk Ƙofar Ruwa tana wannan. Muna fatan gwamnatin jiha za ta iya taimakon mu. Don haka kin ganni nan, a kulle halin ina ɗauke da yara sama da 50. Kamar yadda kuka tambaye ni ɗazu, na ce miki ina transport a Rijiyar Lemo nake ɗari ne. Ina da yar kurkura ta kai 10. Kowace mota tana ɗauke da yara sun kai uku. A nan cikin Ƙofar Ruwa Ina da shaguna za su kai kusan guda biyar ko shida. Can in kika tafi titi za ki ga ina da kamfani AA Musa. A kulle halin ina ɗauke da yara, a taƙaice dai in takaita miki, za su kai mutum 50.
Kowane nasarori Alas ya samu a kan kansa a wannan kasuwanci?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Babu abin da za mu ce a wannan harka. Tun muna yawo muna nemowa, yau mu ake kawowa mu siya. Mun taka matakai da dama, mun tsallake, mun bar ƙasar nan, ba mu san iya adadinsu ba. Yau kuma kana zaune inda sunan ka je ma mu ba mu je ba. Yauwa, mun samu nasara mai yawa. Ba abin da za mu ce shi dai fatan Allah, mun gode masa, Allah kuma ya kyauta ƙarshen mu. Yauwa, muna fatan kuma gwamnati dai, gaskiya magana, Allah ta kawo agaji. Akwai yara da dama a harkar nan. Za ki ga mutum ɗaya a shago ɗaya yana ɗauke da yara biyar. Harkar scrap ɗin nan da suke faɗa miki, harkar bola, ita kanta ai ta rufe a Kano asiri sosai. Za ki ga ɗin mutum ɗaya za ki ɗauki yara sama da 20, 30. Illa dai kawai gwamnati ta sa ido, a zo a haɗa kai, a tafi tare, a tsira tare. Shi yasa za ki ji mutum wani yana cewa harkar scrap. To akwai bambanci mu da muke sai da kayan mota spare part da bambanci da ɗan scrap da spare part. Ɗan scrap daban suke. Don yanzu sharar da take gona zan siyarwa da ɗan scrap, shi kuma zai ɗauka ya kai ta kamfani. Ni kuma ina sai da kaya ne a mota. Yawwa, duk abin da ka zo nema na mota na kayan ƙasa ina da shi, kamar fannin Hilux 2.7, 2020, Land Cruiser, Prado, Tacoma, duk muna sai da wannan kayayyakin. Duk inda ka bullo, in dai kayan ƙasa ne, Allah ya hore mana. In babu da shi za mu ce ka je wajen wani, tunda ƙarfe ilimi ne mai yawa. Kuma muna fatan, na ji daɗi da kuka zo kuka samu wannan shiras, kuma ina fatan a yaɗa ta kowa ma ya ji. Kasuwar Ƙofar Ruwa tana faman, ya kamata gwamnati ta ka agaji. Duk mutum, kasuwa ce wacce take ɗauke da yara ɗan zaman banza a unguwa. Za ki ga mutum ya shigo, baban bola, baban bola. An gwamnati ta ka agaji wannan harkar karfan, ya za a ringa yi mata a taimaki kai, a tafi a gudu tare a tsira tare. Abubuwa sun wa gwamnati yawa, sai dai fatan Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya da ƙaruwa arziki.
Ya kake ganin tsadar dala da cire tallafin mai ya shafi wannan?
A ya shafe mu sosai.
Ta wane fanni?
Ta fannin da ya shafe mu, da karfen da nake siyarwa ₦10,000 yau ya zama kusan ₦100,000, domin za a ce canjin dala. A Najeriya ba a yin wancan abin da nake nuna miki, gindin mota. A Najeriya babu abin da ake sarrafawa in dai fannin kayan ƙasan mota ne, dai a kashi daga waje. In da kana ajiye kayan miliyan 1, kayan miliyan 10 yanzu daidai suke da na miliyan 1. Tarin kayan, za ki ga kayan da za ka tara na miliyan 10 ya shafi naira, kayan miliyan 10 yanzu ya zama miliyan 100, kayan 10,000 ya zama miliyan 1, a ya zama 100,000. Da kamar yadda nake gaya miki, ai da scrap ɗin nawa ne? ₦30 ne, amma yanzu ƙarfe kwandam scrap ya kai wajen 600 da wani abu. Za a ce maka canjin dala, tashin kuɗi, ababuwa dai suna ta faruwa iri-iri ga suna. Babu abin da bai shafe mu ba wannan. Shi dai fatan Allah ya kawo mana ɗauki.
Kowane ƙalubale ne ya fi damun ku a wannan kasuwanci?
Ƙalubalen da ya fi damun mu, muna da ƙalubale da ɗanyi, amma a taƙaice yadda zan faɗi, muna fatan gwamnati ta kawo mana agaji. Kamar dai wannan gwamnati ta Kwankwasiya, za mu iya cewa mun gode, tunda mun samu shugaba kusan yayanmu, suna yin ƙoƙari da wannan ciyaman namu Hasken Dala, shi ma saurayi ne, abokinmu ne, yana taimakon mu. Muna fatan dai gwamnati ta ka agaji. Ga wani titi nan muna da shi daga nan Ƙofar Yan da abin da ya kai zuwa can. Kullum in kika shigo waje ya jagwale. Muna yin iyayenmu, ba iyayen da ba mu za a zo a haɗa kai.
Kai da kai da gwamnati da 'yan kasuwa a taimaka a zo a gyara, domin kwastomomi su shigo kasuwa su ringa siyan kaya. Ku kanku da kuka shigo, ya kuka ga gun? Waje ya riga ya jagwale. Shi kuma duk irin wannan taimakon ba abin da gwamnati za ta yi ma illa a haɗa kai da kai a gyara maka inda baƙo zai shigo, domin wani baƙon wannan cakwalin zai hana shi ya shigo da motar sana ya ce ya zo sayan kaya gunka ko kuma ya zo gyara. Domin ƙofar ruwa ta fanni ne da yawa, ana siyarwa ana gyarawa.
Ko akwai wani shiri da Alhaji yake na musamman don zamanantar da wannan kamfanin nashi?
Eh, gaskiya ina shiri, muna ta shirye-shiryen. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mu koma can bakin titi. Idan in kika je can titi za ki ga akwai kamfani na yana nan. Ina ta ƙoƙarin addu'a Allah ya albarkaci wajen da mu da wa'annan yaran mu zamanantar da can dai, amma nan din ma ba shi zani ba, muna nan domin ci gaban nan ci gaban can ne, lalacewar nan lalacewar can ne. Yawwa.
Me Alhaji yake ganin a ce hukuma za su shigo su tallafa wa wannan sana'a?
Hukuma, mu dai abin da nake ganin a rayuwa ta ya kamata ta zo ta fara tallafa wa mutane ɗaya a kasuwar Ƙofar Ruwa, a zo a gyaggyara mana layuka layukan nan. Shine muhimmin abin da ya fi damun ma Ƙofar Ruwa. Layuka layuka za ki gani tun ruwa ya lalata mu, ba mu da hanyar ruwa cikakkiya wacce za ta wuce. To da Allah muna neman agaji ga gwamnatin jihar Kano, ga wannan gwamnati mai albarka, su zo su gyara mana wannan tituka titukan namu. Ba ma titin da ya fi damun mu illa daga Ƙofar Yan Rodi zuwa wanda za ka fice titin Nozuwe. Titi ne ya lalace, ba shi da kyau. Muna neman agaji gwamnati ta zo ta gyara, domin ruwa duk ya biya lalata, kuma mu mutanen kasuwa ba za su iya gyara ba, ba za su iya gyara ba tabbas. Yawwa.
Wani shawara kake da shi ga matasa in suna so su zama kamar Alhaji?
Shawarar da zan ba matasa, su yi haƙuri, a yi biyayya ga iyayen gida kamar yadda mu ma muka ɗanyi, domin mun yi biyayya, mun sha wahala, mun tsatsallake garin nan. Kin ganna nan, na je Abuja na ɗan yi baban bola, na je Neja na ɗan yi gwagwarmaya. Yau gashi kuma mataki mun tattaka, yau ba abin da Allah bai mana ba. Shi dai sau duk mutumin da ya zo wajen mai gidansa, ina mai tabbatarwa ya zama mai biyayya, ya zama mai haƙuri. An yi an baka ka karɓa, ba a baka ba ka yi haƙuri ka zo, domin ita kasuwar Ƙofar Ruwa tana ƙunshe da wani abu da dukkan mutumin da ya zo ya ci gaba da haƙuri, to wata ran shi ne fa mai yi. Kuma ba wai iya kasuwar Ƙofar Ruwa ba, to amma yaranmu na Hausawa akwai garaje. Za ki ga ƙabila ya ɗauko kamar Bayarabe ko Inyamuri, zai zauna wajen mai gidansa, kullum abin da zai ɗauka ya bashi bai fi ₦200 ba kuɗin transport. She an gama shekara 10 za a ce ga freedom ɗinka. Amma ni yanzu da nake gaya miki, Allah ba wai na gaya miki, Allah subhanahu wata'ala yana gani na, a kullum albashin da ke fita daga hannun yarana akalla ba a ƙasar ba sama da 60,000 shi ya fita a yanzu nan. A yanzu da nake zama nan na raba kuɗi, kin gansu can duk yara ne, da mai 2,000 da mai 1,000. To amma yaro in ya zo ganka da ɗan gareriyar waya, ya zai yi gaggawa ya same ta? Ba zai taka wannan matakin da kai haƙuri ba. Ina mai ba wa duk samari shawarwari, duk wanda ya tsinci kansa a wajen mai gidansa ya zama mai biyayya da haƙuri. An baka kai haƙuri, ba a baka ba kai haƙuri. Duk ran da ka koyi wannan harkar ta ya za ka yi ka siya ka siya, to kai ma fa ka zama mai gidan kanka. Shawarwarin da zan ba mutane ke ga yara wanda suka zo yanzu.
Ga wanda ya kalli program da yana so ya mu'amala da Alhaji, ta wace hanya zai same shi?
Ta wanda
Wani albishir kake da shi ga wanda suka kalli program nan suke son su mu'amala da Alhaji?
Shawarar da zan bashi, duk mutumin da ya shigo Ƙofar Ruwa, ai ga adres ɗina nan a 'Yan Amalanke nake, ga motoci na nan, za ga AA Musa. Duk inda ka shigo ka ce Ƙofar Ruwa layin 'Yan Amalanke, in sha maka Allahu za ka samu. Duk wanda ya ce miki Alhaji Ali AA Musa, duk ta inda ka shigo a Ƙofar Ruwa za a zo a nuna maka kamfanin mu.
Da masu sha'awar mu'amala, wani albishir kake da shi ga customer in sun kalli program ɗin dangane da nau'in kayayyakin?
To albishir da nake wa kwastomomi, su ƙara haƙuri da mu, kuma dukkan ababuwa da muke na kuskure, da Allah a ringa kawo mana shawarwari, don duk ɗan adam mai kuskure ne. Kuma ina muku fatan in Allah ya so ya yadda muna nan muna gyaggyara kasuwancinmu, muna son mu zamanantar da shi zuwa kan babban titinmu na Northway. In Allah ya so ya yadda, mu ne muku albishir, in Allah ya yadda za mu zamanantar da harkokinmu. Shi dai fatan ku taya mu da addu'a akan dukkan al'amurorinmu. Yawwa.
Wane fatan alkhairi kake da shi ga abokan kasuwanci da yaran da suke ƙarƙashin ka da al'ummar jiha baki ɗaya?
Fatan alheri da nake musu, Allah ka sa baya na ta kyau fiye da ni. Duk yaron da yake tare da ni, Allah ka azurta shi, ka ɗaukaka shi fiye da ni. Haka nake fata. Ba na fatan baya na ta yi daidai da ni, na ma fi son tafi fiye da ni. Allah kuma ya mana albarka, Allah ka albarkaci dukkan musulmi. Kuma ina mai fata zan yi amfani da wannan damar da Allah dan Annabi, dukkan mutumin da ya san yana kasuwan nan, ba ma kasuwan nan ba, kada ya kyamaci ɗan uwansa, domin in ba ma jawo su ba mu riƙe ɗan uwanmu ba, to wallahi ba mai riƙe mashi. Tabbas yaro ka gani a unguwarku yana biye-biye ko yana abun nan, in dai kana da kafar da za ka raba shi a kasuwa, ba ma kasuwar 'yan rodi ba, kowace kasuwa ce kana cikinta, jawo shi, neman masa hanyar da zai ci abinci. To a haka za mu yaƙi fitintunin da suke damun mu a Kano, za mu yaƙi talauci, domin za ki ga mutum mai kuɗi guda ka ba wa biliyan 1 ba, amma za ki ga yaran da yake ɗauke da su ba su fi ƙwaya 10 ba ko 15. To in dai muna jajjan yaranmu ana jawowa, in Allah da unguwa za a rage 'yan zaman banza. Kin ganni ba ban kai ba, na gaya miki ina da yara kusan 60 a mota kaɗai. A iya mota ya kukura za ki sami yara 30, kuma duk 'yan unguwanmu ne, 'yan Rijiyar Lemo, 'yan Rijiyar Lemo ne. Shi shawarwari na mutane su ringa izina da wannan. Yau Inyamuri ɗaya, in banda matsayi wannan Kano, duk Inyamuri ɗaya ya kawo ka kawo shi ya kawo Inyamurai biyar ko 10, 10 za su kawo 50, haka aka wayi gari. To don haka ina mai ba mutanen mu shawarwari, dukkan Hausawa 'yan uwanmu da wanda ba Bahaushe ba, in dai ana so a yaƙi talauci, a taimaki kai. Kana unguwa Allah ya ɗaukaka ka, ka jawo mutum shi ma ya zama, in Allah ya zai zama, ko ka jawo ko baka ja shi ba, ya zama. Shine shawarwari da zan ba mutane.